Inganta ɓangaren ci gaban kimiyya da fasaha, musamman sabuwar fasahar nan ta AI, ta hanyar harhaɗa bayanai da suka dace da ƙasar nan. Faiz ya ƙara da cewa za a shafe kimanin kwanaki 4 ana gudanar da taron, ta yadda za a ba da kyautar kuɗi har naira 1,500,000 ga gungun matasan da suke na ɗaya, sai 500,000 ga na uku, a ƙirƙirar abubuwan ci gaba da za su taimaka wa al'umma fita daga matsalolin da suke fuskanta.
A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda ce jami'anta sun gano ababen fashewa da makamai da aka yi niyyar kai hari a yayin bikin Maulidin Tijjaniya na ƙasa da aka gudanar a baya-bayan nan a jihar. Da yake magana da manema labarai a jiya, kwamishinan 'yan sandan Kano Salman Garba ya ce jami'an su sun gano wasu ababen fashewa da makaman ne a ƙauyen Tukurawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Garba ya ce an daƙile harin ne ta hanyar haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro, inda ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano suna waɗanda ke da hannu tare da tabbatar da gurfanar da su gaban kwaliya. Idan dai za a yi tunawa, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi gwamnatin tarayya kan yin katsalandan a cikin harkokin cikin gidan jihar Kano, biyo bayan zargin yunkurin kai harin ta'addanci da 'yan sanda suka yi.
A hannu guda kuma, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta buƙaci shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, da ya baiwa rundunar haɗin kai tare da daina neman kulawar 'yan jarida. A wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin, kakakin rundunar Mayuwa Adejobi ya ce 'yan sanda sun gayyaci Rimin Gado ne game da wata ƙara a kansa, saɓanin ikirarin da ya yi na cewa an kama shi. Adejobi ya bayyana ikirarin cewa an kama Rimin Gado a matsayin zuƙi ta malle, yana mai cewa idan aka yi la'akari da matsayinsa na ma'aikacin gwamnati kuma mutum mai daraja a cikin al'umma, ana sa ran Rimin Gado ya ba 'yan sanda haɗin kai maimakon nemo jawo hankalin kafafen yada labarai. Har yanzu dai ba a san dalilin da suka sa 'yan sanda suka gayyaci Rimin Gado ba, ko da yake rahotanni sun nunar da cewa yana da alaƙa da shari'ar Bala Muhammad Inuwa, tsohon manajan daraktan kamfanin samar da kayan noma na Kano, Kasko.
Ministan ma'adinai Dele Alake ya danganta fashewar ranar Lahadin ta gabata a wani wurin haƙar ma'adanai a jihar Nija da tara ababen fashewa da wani mazaunin garin Yusha'u Mai Kamfala ya yi ba bisa ka'ida ba. Ana kyautata zaton Mai Kamfala na da hannu wajen siye da adana ababen fashewa a wani gida da ke Sabo Fegi a ƙaramar hukumar Mashegun, a cewar wata sanarwa da mai magana da yawan ministan Shagun Tomori ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa wani ganau ya ce fashewar ta faru ne bayan kawo wutar lantarki da misalin ƙarfe 7 na safe, inda ta lalata ginin da aka ajiye abubuwan fashewar tare da lalata wasu gidaje kusan 20. Sanarwar ta kuma rawaito ministan yana jajanta waɗanda abin ya shafa, yana mai bayyana lamarin a matsayin abin da za a iya kaucewa. A gefe guda kuma, rahotanni sun tabbatar da mutuwar akalla mutum biyu.
A nan kuma, ministan ma'aikatar jin kai da yaya talauci Nentawe Yilwatda ya ce wasu 'yan siyasa, ciki har da gwamnonin jihohi, suna ƙoƙarin yin kutse ga waɗanda ake wa rijista tsarin nan na taimakon kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ke bayarwa. Ministan ya ce wasu mutane suna son ma'aikatarsa ta cusa wasu a tsarin saboda dalilai na siyasa, duk da cewa shirin haɗin gwiwa ne tsakanin Najeriya da ƙasashen duniya da suka haɗa da Bankin Duniya da ƙungiyoyin fararen hula. Ministan ya ce ya dakatar da bayar da kuɗaɗen, inda ya ƙara da cewa lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN da lambar tantance banki ta BVN a yanzu sun zama wajibi ga dukkanin wani abu da za a yi amfani da shi wajen tantancewa da kuma nuna gaskiya. Ministan ya ce duk da cewa an yi wa 'yan Najeriya miliyan 19.8 rajistar cin gajiyar tallafin, amma gwamnati ta tabbatar da tantance mutane miliyan 1.2 kawai saboda su ne suka cika ka'ida.
A wani labarin kuma, majalisar dokokin jihar Lagos ta ce tana sa ran tsohon kakakin majalisar Mudashiru Obasa zai koma zama majalisar kafin ta tantance matakin da za a ɗauka na gaba, ciki har da yiwuwar gudanar da bincike. Kakakin majalisar Olukayode Ogundipe shine ya bayyana hakan ga manema labarai jiya Litinin a harabar majalisar da ke Alausa a yankin Ikeja. Ogundipe ya ce game da sauran zarge-zargen da ake yi masa, idan ya halarci majalisar za a duba batun su. A makon da ya gabata ne 'yan majalisar suka tsige Obasa bisa zargin cin hanci da rashawa, sai dai Obasa ya yi watsi da zargin, inda ya ce tsige shin da aka yi ba bisa ka'ida ba ne, yana mai jaddada cewa zai ci gaba da zama sahihin shugaban majalisar.
Karfe 6 har da mintuna 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuban ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Abokina, kar dai ka ce min har ka juyo daga Lagos ɗin.
Tun daren jiya, ai mota yanzu alhamdulillahi komai zamzam.
Ko dai ka canza mata inji ne?
Ai tun da ka sanar da ni juye da man juye na Totarin Oil, mota ta ta dawo ragal, inji ya shiru, babu sauran rikici.
Ni kaina fa tun da na fara yin juye da shi, duk nauyin kaya zan hau kowanne irin hawa da tirela ta. Man juye na Totorin Oil shine jagaba a dukkan man juye ga masu manyan motocin trailer irina da masu tifa da motocin construction company.
Wani abin sha'awar ma yadda yake da ƙarko, yana daɗewa bai yi baki ba kuma baya tsinkewa.
Ku yi amfani da man juye na Totorin Oil domin yana da ƙarko, kyau da inganci, yana kuma cire dukkanin dattin cikin inji da saita inji, motar ku ta daina zafi ko rikicin inji.
Ni ko na ga zahiri domin na gwada yayi min aiki.
Babban depot ɗinsu yana nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na CD ta hanyar tahowa daga Ɗoron na Abba a birnin Kanon Dabo. Za kuma a iya tuntuɓar su a kan lamba 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Rediyo, faɗi ra'ayi.
A madadin shugaban karamar hukumar Gwale, Honorable Abubakar Mu'azu Mojo, sarkin yaƙin Kwankwasiya kuma garkuwan Abba Gida Gida, jami'in hukumar alazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awal, na sanar da daukacin maniyatan karamar hukumar Gwale cewar sakamakon fitar da cikakken aikin kuɗin hajjin bana da hukumar jin daɗin alazai ta ƙasa ta yi, ana kira ga dukkan maniyatan karamar hukumar Gwale da suka biya kuɗin adashin gata na adadin naira 8,400,000 cewar za su cika naira 57,685 da kwabo 59. Ga mai son sayan sabuwar kujera kuwa zai biya adadin kuɗi naira 8,457,685 da kwabo 59, wanda za a rufe a ranar 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Bugu da ƙari, ana sanar da maniyatan na karamar hukumar Gwale cewar za a fara yi musu bitar alazai ta mako-mako, wanda za a fara a ranar Asabar 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 a cibiyar SAS daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga jami'in hukumar alazai na karamar hukumar Gwale, Mujitafa Muhammad Awwal.
Tumadalla, za mu dandana ƙasashen ƙetare. Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta kori lauyoyin ma'aikatar shari'a fiye da 12 da suka yi aiki a kan laifuka biyu da ake zarginsa da aikatawa. An kore su ne bayan da mukaddashin Antony Janar na ƙasa James Henry ya kammala cewa ba za a amince da su wajen aiwatar da ajandar shugaban ƙasar ba saboda rawar da suka taka wajen gurfanar da Trump a gaban kotu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Hukumar sadarwa ta ƙasa da kamfanonin sadarwa sun yi watsi da duk wani ƙarin wa'adi da bankuna za su nema don biyan basussukan da suke bai su wajen amfani da tsarin nan na USSD. Lambar USSD wani muhimmin tsari ne da ke baiwa miliyoyin 'yan Najeriya damar gudanar da mu'amalar banki ba tare da shiga tsarin intanet ba. Wannan matakin da har yanzu ya bayar da dama daga cikin kamfanonin cikin wani hali na gaza cika wa'adin da aka bayan ranar Litinin. Da farko dai kimanin bankuna guda tara ne ke fuskantar bashin, amma ya zuwa ranar Juma'a adadin ya ragu zuwa bakwai, a cewar shugaban ƙungiyar masu kamfanonin sadarwa na Najeriya Gbenga Adebayo, inda Adebayo ya ce masu ba da lamanin biyu ne kawai suka biya a ranar Litinin din ta gabata, inda wani banki ɗin shi ma nuna aniyarsa ta biyan bashi, inda har yanzu bankuna guda shida bashin ya musu katutu.
Saurari labarin wasanni.
Gabanin fara gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON ta shekarar 2025, tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta kasance a rukunin ca tare da Tunisia da Uganda da kuma Tanzania. Zakaran Afirka har sau uku za su yi ƙoƙarin dawo da martabar sa Maroko nufin lashe kofin na AFCON karo na huɗu bayan da suke rashin nasara a wasan ƙarshe a hannun Cote d'Ivoire a bara.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta 28 ga watan Janairun shekarar 1956, marigayya sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta isa jihar Lagos domin ziyarar makonni 2 a Najeriya a filin tashi da saukar jiragen sama, inda ta samu tarba da sarkin Lagos martaba Adeniji Adele da gwamna James Robertson da mai ɗakin sa da kuma ministan kuɗi na wancan lokacin Chief Festus Okotie-Eboh.
To iyakacin abin da ya samu kenan a cikin labaran barka da asubar, amma kafin mai sallama ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sake buɗe rukunin kamfanin samar da tufafi da ke garin Kura. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta buƙaci shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Muhyiddin Gado da ya daina nemo janyo hankalin kafafen yaɗa labarai. Gwamnatin tarayya ta alakanta sabuwar fashewar da aka samu a jihar Neja da tara abubuwan fashewa ba bisa ƙa'ida ba. Daga ƙetare kuwa, Donald Trump ya kori lauyoyin da suka yi bincike a kansa.
Komai nisan dare gari zai waye. Komai nisan dare gari zai waye, karin maganar kenan wannan rana ta Talata. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Barkanku da warhaka, barkanku da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Alhaji Abdulwasiu ɗan baiwa baban sanyin jijiya, maganin gargajiya.